Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana mata, ana ba da shawara, amma ni kuma ina son a kawo min mafita ne. Akwai abin da yake damuna guda ɗaya wanda yake ci min zuciya. Ya ne ‘yar ƙanin mijina aka bani. An ban ‘yan nan, aka mata karatu, aka mata komai, ta sauke Ƙur'ani. In tana karatun Ƙur'ani ba za ka ce daga Najeriya take ba. Aka mata karatun health, aka mata komai ta gama. Amma yau an wayi gari, sai ta ce min bari ta tafi hutu gun iyayenta. Iyayenta suna Numan. Kowa ya san yadda tarbiyyar Numan yake da Bauchi ba iri ɗaya ba ne. Ta koma hutu, daga hutu iyayenta suka riƙe ta. Mun gama wahala, mun gama tarbiyyanta, ya na tsince ta a Kano, ta tafi fim. To yanzu yanda zan yi in samo mafitan ne nake son a taimaka min. Wayannan mata da suke da a wannan su samo min mafitan yanda za a yi a dawo min da 'yar hannuna in ƙarasa tarbiyyanta ta yi aure. Mafitan da nake son kenan a nema min.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Fatima A. Abubakar daga Jam'iyyatul Khairiyya. Amma yanzu na zo ne daga masallacin Umar bin Khattab wanda yake Yalwa. Shawara nake so in bayar akan wasu abubuwa kaman guda uku, wanda dukkaninsu na ji kaman ba a ambace su ba. Shawara na farko, muna tura 'ya'yanmu makarantu, amma ba ma bibiyan sanin ko sun je makarantan ko ba su je makarantan ba. Idan sun je makarantan, an tashi da su ko ba a tashi da su ba, ba ma bibiyan wannan. Dalilin da ya sa na ce haka kuwa, kwanakin baya bai wuce wata 2 ba, an kama wa'yansu yara a nan cikin gari, a nan Gwallaga suke, a makarantar hadda. 'Yan mata biyu aka kama su da wasu maza a anguwanmu a Yalwa. Aka zo aka tsiye su, aka tara musu, aka taru ana tambayan inda iyayensu suke. Aka kira iyayensu, suka je suka same su. Sai ɗaya daga cikin uwar yarinyan take cewa inda a ce wasu ne suka gaya mata daban, ba da idanta ta gani ba, wallahi azim ba za ta yadda ba. Dan ita ta tura ta hadda ne. Makarantar hadda ne fa, ba ma na boko ba, hadda. Ta tura ta hadda ne, ba wai wani abin nan ba, ballantana a ce ita ta sake akan cewa kawai a makaranta take. Aka tambaye su zuwansu nawa. Shi saurayin da ya ji duka ya ce wallahi sun fi shekara suna zuwa. Don haka shawara a nan shine, idan yaro yana zuwa makaranta, makarantan ka je ka samu malami ko da guda ɗaya ko form masters, ya zamanto kuna da contact da shi. Ka dinga tambaya sa'i sa'i, wance kwa tana zuwa? Kullum tana zuwa? Inda hali ya zamanto kaman kwana 2, kwana 2 ki tambaya, kwana 2 ki tambaya, ba dan komai ba, ba wai dan baki yadda da yarki bace, a'a, saboda gudun abin da zai biyo baya. Ita ƙawa ce ta jata, ba wai ta saba bane, amma kuma ƙawa wacce ta saba ne ta jata. Abu na biyu, mu dinga kula da ƙawancen 'ya'yanmu, da su waye suke ƙawance, da suwa suke ƙawance. Sannan kuma abu na uku shine akwai wani abin da yake faruwa, kamar misali a zamantakewa na gida. Wata, kamar misali in Allah ya haɗa ku ku biyu ne, ko da ba kishiyoyi ba ko zaman haya, kina tsabaragen biyayyan da kike yi wa ɗayan, ba kya ma yin biyayya ga mijinki kamar yadda kike yi wa ɗayan, saboda kina tsoron kar ranta ya ɓaci, kuna biyayya, kar ranta ya ɓaci ku samu matsala. Akan haka akwai wani al'amari mai girma da ya faru a anguwanmu. To kasancewan ba lokaci, da na ba da labari, da shine za a gane cewa eh, lallai hakan illa ne. Da haka a kasance duk abin da za ki yi, ki sa wa 'ya'yanki ido, kar ya kasance wai sai abin da ɗayan ta nushe ki akan 'ya'yanki tukunna ke ki aikata. Ya zamanto ke uwar kanki da kanki ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan ta zama mai macaccen zuciya, mai tsoron kishiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Suna na Aishatu Gwallagan Mayaƙi daga Gwallagan Mayaƙi, masallacin Akarami. Ina magana ne akan mu mata da muke zama da kishiyoyi da rashin gaskiya. Mace kullum za ta zauna da yaro da ɗan da 'yar kishiyanta, ko abinci ta yi ba za ta zuba.